Shugaban halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ran nan kawai sai labari ya bayyana cewa ya rasu. Wasu ma cikin sahabbai mamaki suke, ya za a yi a ce Annabi ya mutu? Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana cikin mai mamakin a ce manzon Allah ya mutu. Duk fahimtar da yake da shi a cikin Alkur'ani, takobi ma ya zare ya riƙe yana cewa duk wanda ya sake cewa manzon Allah ya mutu shine ya mutu. Amma Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da ya shiga gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya shiga ɗakin Aisha inda manzon Allah ya jinya, ya buɗe fiska ya ga ba alamar rai, ya taɓa inda numfashi yake, ya tabbatar manzon Allah ya rasu. Ya tsaya yi ma manzon Allah addu'a, ya mai salati, ya ce kuma kai mai tsarki ne hayyan wa mayitan. Sannan ya fito ya zo ya hau kan mumbarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi huɗubatul haja. Bayan ya gama muƙaddama ya ce: "Ayyuhan nas, ayyuhan nas, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut." Yace ya ku mutane, wanda duk yake bautawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to yau Annabi Muhammad ya koma zuwa ga Allah. Wanda kuma Allah yake bauta mawa, to Allah rayayye ne, baya mutuwa. Ya kawo nassin Alƙur'ani inda Allah yake cewa: "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu, afa in mata aw qutil inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a, fa sayajzi Allahu shakirin." Manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba face manzo ne shi, kuma manzanni da yawa sun wuce kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Afa in mata aw qutil, yanzu idan manzon Allah ya mutu ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya akan dugaduganku. Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a, wanda duk ya juya akan duddigensa bai cuci Allah da komai ba. Fasa yajziyallahu shakirin, da sannu Allah zai kyakkyawar sakamako ga bayan Allah masu godiya. Ya sake kawo wata aya da Allah yake cewa: "Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, afa in mitta fa humul khalidun." Ma'ana ba mu sanya ma wani mutum dawwama a doron ƙasa ba. Yanzu kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ka mutu su ɗin za su dawwama ne? Ba wanda zai dawwama. Wani malami da ya rubuta wani littafi ana ce mai Kitabu Zuhudu, kamar yana nuna mutum, yana cewa ka dubi yadda mutum yake alfahari, kila yana alfahari da wani mulki da Allah ya bashi, ko wata dukiya da Allah ya bashi, ko wani ilimi da Allah ya bashi, ko kuma wata ɗaukaka. Ya ce ranar da ya mutu, ya ce wa urriya an thiyabin kana fiha, wa ulbisa ba'du saubul intiqali, wa ba'da rukubihil afarasatihan yuhada baina a'naqir rijali ila qabarin yugadiru fihi fardan na'a an aqrabihi wa an mawali. Yace mutum na mutuwa, wa urriya an siyabin kana fiha, sai a tsiretar da shi daga tufafin jikin shi. Ana tsiretar da shi, sai ka ji masu wanka suna cewa a kawo ruwa mai ɗumi, ba mai sanyi ba, ba mai zafi ba. Sai ka ji suna cewa a kawo magariya, a kawo turare, a kawo kaza, a yi ta faɗin wa'innan abubuwa. Sai wasu ƙwararru wajen yi magawa wanka su ce to kafin mu fara yi mai wankar, a ɗan tattatse cikin shi, a daddanna, kada sai mun gama yi mai wanka mun ɗaga shi kashi ya fito daga duburarsa. A mammatsa cikin. Bayan duk an mammatsa, an juya, an mai tsarki gaban shi da bayan shi, a lokacin an sa hijabi an rufe wajen al'aurarsa, sannan a ce ai mai alwala. Da fa shi ke alwala da kanshi, to yanzu shi alwalar za a yi mai, a yi ƙoƙari a sa ruwa a baki, baya abin nan, bai iya karɓar ruwan, sai dai a goga kan haƙoran. A ce a sa mai ruwa a hanci. Da shi ke shaƙa ruwan ya face da kanshi, yanzu ba zai iya ba, sai dai a sa a wanke mai fiska, a wanke hannu, a shafi kunne, a shafi kai, sannan a wanke ɓangarorin jiki. Sai ka ji wa'innan masu wankan wani ya leƙo, an anso mai ɗinkin. In an ce an anso ɗinkin, ba fa rigar jikinka ko irin ta jikina ake magana ba.
A koko ne ko alawayyu. Yace wa urriya an siyabin kana fiha, sai a tsiretar da shi daga tufafin jikin shi. Wa ulbisa ba'du saubil intiqali, sai kuma a sa mai tufafin tafiya lahira. Yace wa ba'da rukubihil afarasatihan, bayan koda yana hawa abubuwan hawa na alfahari, ga mota zuwa ofis, ga mota zuwa kasuwa, ga ta zuwa gona, ga ta kai iyalan shi unguwa, ga ta mahaifiyar shi, ga ta kaza. Yace yau kuma ga shi hada baina a anaqir rijali, ana mimmiƙa shi tsakanin wuyayen mutane, wa'innan sun gaji su miƙa ma wa'innan, wa'innan sun gaji su miƙa ma wa'innan. Yace ina za a kai shi? Yace ila kabarin yugadiru fihi farda, kabari za a kai shi shi kadai, daga shi sai aikin shi. Na'a an aqrabihi wa an mawali, ya nisanci ‘'yan uwa, ya nisanci ‘'ya'ya, ya nisanci mata, ya nisanci kowa, kuma ya bar dukiyar shi bayan bayan shi, daga shi sai irin aikin da ya aikata.